Cikin bambancin su, wayannan an halicce su da haske, wayannan an halicce su da me? Wayannan an halicce su da wuta. Cikin bambancin su, mala'iku dukkanin su masu wa Allah biyayya ne. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su kuma aljannu mafi yawan su kangararru ne, amma ana samun na ƙwarai. Wa anna minna salihuna wa minna duna zalika kunna qara'iqa qidada. Wa anna minna almuslimuna wa minna alqasituna. Su aljannu akwai na ƙwarai cikin su, akwai wanda ba na ƙwarai ba. Akwai masu biyayya ga Allah, akwai waɗanda ba su biyayya ga Allah. Amma su mala'iku dukkanin su masu biyayya ga Allah ne. Bambancin su na gaba shine su mala'iku sama suke, inda Allah suke. Don sai tanazzalul mala'ikatu war ruhu, a ce kul nazala bihi ruhul amin. Fa in istakbaru falladhina inda rabbika yusabbihuna lahu bil laili wan nahari la yas'amun. Kaga falladhina inda rabbika, wani ne falladhina inda rabbika? Mala'iku, su mala'iku sama suke. Annabi ya ce sama ta cika, ta yi ƙugi, ya cincinta ta yi ƙugi, saboda babu wajen farce huɗu face akwai mala'iki ko yana sujuda ko yana ruku'i. Daga su mala'iku ina suke? Sama suke. Amma aljannu ina suke? Ƙasa suke. Qala ihbitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun. Su aljannu da mutane a ƙasa suke tabbata, su a ƙasa suke. Kuma yanzu karatun da muka yi yau, in za su je sama su sauraro, sai a wa anna lamasna samaa fa wajadnaha muli'at harsan shadidan wa shuhuba. Haka in za su je sama ba a bari su je sama. Haka su suna ƙasa, mala'iku kuma suna sama. Cikin bambanci su da malamai suka ambata, dukkaninsu suna shiga, dukkaninsu suna shiga ta wani abu daban. Yanzu ba mun karanta mala'ika Jibril ya zo inda annabi ba ya yi tambaya, da ya tashi da siffar mutum ko ash'afa akbara ko haka ya zo ko shadidu bayadi thiyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alaihi atharu safari wa la ya'rifuhu minna ahadun, haka ya zo ko ba ash'afa akbara ba, ya zo shadidu bayadi thiyabi shadidu sawadi sha'ri. Daga suna shigowa irin ta mutane. Kuma ya zo da siffar Dihiya alkalbi, an gane da siffar Dihiya ya zo. Yakan zo ma'akra da al'abras da al'a'ama waɗanda suka yi kuɗi suka hana ya yi musu siffar mutum ya zo, yana zuwa da siffar mutane. Bambancin su shi mala'ika yana zuwa da wata siffa ne, ya zo da siffar domin a fahimci wani abu ya tafi. Shi kuma aljani in ya rikida ya koma wata siffa, to in aka samu aibata wannan siffa an aibata shi, shi ɗin ne baya tsorewa. Yanzu yan aljani ya koma maciji, in ka kashe macijin to wani aljani ya mutu, ba zai koma rayuwa ba. In ya koma kunama, ka kashe wannan kunama, ka kashe. Hadisi ya tabbata cikin Muwatta Imam Malik, mun taɓa karanta shi ne nake tsammani a cikin tafsirin Suratul Ahzab, lokacin da ana yaƙin Khandaq, Annabi sassa yana tare da sahabbai, sai wani sahabi bai daɗe da yin aure ba, sai nemi izinin Annabi sallallahu alaihi ya koma gida. Ko da ya je sai ga matar shi ta fito, sai ya hasala, sai kishi ya kama shi, sai ya cire takobi yana son ya ce me fidda ita. Ta ce ya kai bawan Allah, kakka aikata komi sai ka zo kaga abin da ya fi san. Yana zuwa sai ya ga maciji bisa shimfiɗarsu. Wata maciji ne ya zo, ta ji tsoro ta fita, sai ya auka ma macijin da takobin da ya abin da. Ko da ya auka ma macijin, da shi da macijin ba a san wanda ya riga mutuwa ba. Aka ji a gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo sai ce inna lakum ikhwanan fil madinati aslamu wa hum awamiru. Kuna da ƴan uwa a Madina da suka musulunta kuma zaman gida suke yi, suna nan cikin gidajen ku suke, cewa aljannun. Sai ya ce in ɗayan ku ya gane su, ya nemi me su, ya nemi hidda su, ya nemi izinin hidda su, ya neme su cewa su fita su ban mai gida, kai ya saurin kashe su. Watan wannan aljani ne kuma ga ya tabbata ya mutu, kaga an kashe shi kuma ya mutu. Saboda haka su aljannu da za su shiga wata siffa su zo su samu mutum, in ya kashe su to sun mutu, in ya aibata su sun aibatu. Yanzu wanda Abu Hurairah ya kama ya yi mai annabi ya ce sadaqaka fa huwa kadhub, inda yana iya salwanta ya tafiya ta ya fita da ya ba Abu Hurairah da mutum, tunda mutum ya gani ko to, amma da ya kama shi bai iya, zaka sai da ya ce mai ayi kaza ayi kaza, sai da suka yi sulhu tsakanin su suka samu fahimtar juna. Wannan shine bambancin su aljannu da kuma su mala'iku. Bambanci na farko, su mala'iku an halicce su da haske, su kuma aljannu an halicce su da wuta. Bambanci na biyu shine mala'iku ba su saba ma Allah, su an halicce su kawai domin su bauta ma Allah, domin su wa Allah biyayya. Su kuma aljannu suna mafi yawan su masu saba ma Allah ne, mafi yawan su kangararru ne, mafi yawan su ba na ƙwarai ba ne. In ka ji an ambaci na ƙwarai cikin su, to za a yabbaci be su cewa ga abin da suka yi na ƙwarai.
Sannan a bambanci na uku shine aljannu, mala'iku sama suke ci a wajen zaman su, su kuma aljannu ƙasa suke, nan suke tare da mutane, suke rayuwa tare da mutane, suke kai da kawo. Don shi sai a ce ayi anniya dai ka ataka aljanni, ba taɓa ta ce ka ataka mala'ika ba. Saboda shi mala'ika inda ya taho aiko shi aka yi to ya aiki ya koma. Duk da waɗanda ke zuwa suna rubuta ayyukan bayi da lokacin sallar asuba da lokacin sallar la'asar saukowa suke. In sun gama su koma inda Allah, wasu su koma tahowa su yi, wasu su koma.